Kar ka yadda ka zama dan bidi'a. Wannan kuma alkhairin Allah ya kai ma Ahlus sunna, su ne, su ne, su ne, su ne. Dole kafin ka ɗauki miƙati, wallahi sai ka bar bidi'a ka riƙe sunna. Duk wani dungu-dungu da kwane-kwane da ɗan bidi'a zai yi, yawa yake yi wa kansa. Ahlus sunna shine direct contact. Karatu ya fito daga jakar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowane malami za a mutunta shi, a darajanta shi, a yi mishi addu'a, amma dai ba za a bi shi ido rufe ba kowaye. Wannan ita ce aƙidar mu. Duk girman malaminka, duk girman shehinka, duk girman waliyinka, yana daidai yana kuskure. Wadda bayi kuskure manzan Allah. Idan an ce Annabi ya ce, ka rufe ido ka bi, daidai ne. Amma duk malamin da aka ce ya ce, ka buɗe ido tukunna, sai ka ga dalilin kafin ka bi. Wannan shine. To banda Ahlus sunna ba wadda duk layin da ka bi da ka samu wannan ana tafiya, ana tafiya, an je an haɗa shi da wani shehi, wannan ana tafiya an haɗa shi da wani imami, wannan ana tafiya an je an haɗa shi da wani malami. Duk hanyar da ka bi sai ka samu wani wani ne akan hanyar a tsaye. Ahlus sunna ne kawai sun ɗauke ka sai fadar Annabi. Kuma da su gaya maka duk tafiyar da zaka yi, duk tafiyar da zaka yi, kowa ka gamu da shi a malanta yana daidai yana kuskure. Banda Ahlus sunna akwai masu wannan tafiyar? Babu, babu. Ka riƙe sunna ka huta. Ka riƙe sunna, Alƙur'ani, sunna bisa fahimtar magabata na ƙwarai, bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Duk yadda mutum zai fahimci addini, an gama fahimta tun kan ya zo. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. An saukar da Alkur'ani a gaban sahabban Annabi, suna zaune aka saukar. Annabi ya yi bayani, ya fassara. Bayan ya gama bayani, duk wani shehi da zai zo a bayansu zai gano abin da ba su gano ba? Kawai shi ma ya kyautata shehuntansa, ya bi layi kawai, shikenan. Amma ya zo da nashi, o'o, o'o. Ya zo da nashi, o'o. Yawa. Shi yasa duk bidi'a, duk harkar bidi'a, duk wanda ya waye ko a duniya ne baya bidi'a. Duk wanda ka gan shi dan bidi'a, dan bidi'a, kana gan shi wani haka haka. Haka ne. Eh.